Wani sai ya ce maka ai ba ta yi mishi abin da yake so, a'a ta cika mishi kaza, ta cika mishi kaza, har sai ka tarar da yana yawan kai karanta wurin 'yan uwansa. Sai ka tarar da yayi establishing wani abin da ake kira ƙiyayya, na gode, tsakaninsa da 'yan uwansa.
Ƙiyayya. Haka. Da ita.
Ita tana nan ta ɗauka faɗansu na tsakanin mata da miji ne, ashe shi ma yadda ƙila ita ma tun da an san mu da ƙorafi, yadda mu ma muke zuwa mu kai ƙara wajen namu 'yan uwa, ashe shi ma miji yana koma ya je kai ƙara wajen nasa 'yan uwa. Sai a nuna mishi ai 'yan uwanka sun fi son ka, ita matarka ba ta son ka. Wallahi ya kamata mu fahimta, mata da miji fa sai Allah.
Haka ne.
Mata da miji sai Allah. Malam Rayyan, idan kana yin marriage counseling, abin da mace za ta gaya maka, za ta gaya maka ne nata ɓangare, za ta gaya maka ne nata abin da aka yi mata ko reaction ɗin abin da aka yi mata. Amma idan ka bincika ko kuma kai kana da wannan professional experience ɗin, sai ka gane akwai fa abin da ta yi amma ta ɓoye shi. To idan ka ce za ka ɗau mataki ɓangare ɗaya, to shikenan, ƙarshen ta sai ka tashi kana ba da wani ruling, wani shawarar da ba shi ba.
Na'am.
Amma in kai amfani da kaifin basira sai ka gane menene matsalanta. Haka zalika shi miji. So ire-iren wa'annan maza sai ka tarar da sun haifar da gaba tsakanin 'yan uwansu da matansu. To yau idan aka ce ya riga ya riga mutuwa, sai ka tarar da gaban ƙiyayyen sai ya fito ƙarara, sai su nuna mata ma ai ba dan ba dan ba, ai da ma dan uwanmu ya rabu da ke kaza da kaza da sauransu.
Gaskiya. Wani na iya cewa kila bakin cikin ke kashe shi.
An sha faɗin haka ma, sai a ce ai ta kashe, sai ka ga maganganu ya fito da yawa.
Ƙwarai kuwa, ko ba haka ba. Iri iri.
Ba wai ba a samun irin haka ba.
Ai ya taɓa ce mana kaza ya
Ba wai ba a samu ba, amma kamar yadda na faɗi, wallahi mata da miji sai Allah. Su kansu ‘ya'ya, according to malamai, idan iyaye suna faɗa ba a yadda ‘ya'ya su ɗauki ɓangare ɗaya ba, saboda baka san me ya faru a tsakaninsu a ɗaki kan su fito ba.
Haka.
Ƙila ku faɗan da kuka gani ko ƙorafin da ita uwar take ko uban yake, amma tsakaninsu baka san me suka ba.
Na waje.
Shi yasa aka ce ka zamanto kai mai ba su haƙuri. To ina ga ku ƴan uwan miji, yau ya zo ya kawo muku ƙorafi, ya kawo muku ƙara, kuka san shi me yayi mata. Misali nake nufi, ba na ce mata ba sa laifi ba, ba na ce ba.
Gaskiya mata da miji kam sai Allah.
Ba
Hajiya, ai ban tara numfashin ki ba, akwai wani abokin mu fa da aka yi faɗa shi ma da matan, aka hau sama, uwar matan ta ce ai tunda wannan abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kai a kashe auren nan. Da abin ya je gab kamar auren zai mutu, yarinya fa ta ɓara ta ce kai ina fa son mijina.
Subhanallah. Yawa, shikenan.
Sai aka fasa.
To kaga ita
Aka ce to kin zo kin haɗa mu da aka yana zuwa kuma sai ya ce ma mijin da ta ce sai ta ce ma mijin duk fa rikicin nan da muke fa wance ce ke sani uwarta fa, sunan uwarta ta gaya ma mijin. Ta kira sunan kai tsaye.
To ka gani, shi yasa aka ce ba a shiga tsakanin mata da miji, ya kamata mu fahimci haka.